Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta yi WAEC na farko duka fa F9 ta samu. WAEC ɗin da ka biya mata tana shekaru 19, Allah ya taimaka ta ci, shi ma Allah kaɗai ya san taya ma ta yi passing. Dan I am sure kai karan kanka har yau you are still in shock ta yanda ta yi passing ɗin exam ɗin. Har yau har gobe ba komai Yasmin ke iya gani ta karanta tsab ba. Wani zubin fa Faridan nan ƙanwarta that is just 15 years SS3 student ke taimakonta da su sa'a. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a littafin ƙyalƙyalin ƙauna a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da babu kalan lesson teachers da lesson da baka saka ta ba, Yasmin is just like that, haka Allah ya yo brain nata. I am sorry to say this, bana son na kira ‘yarka, ‘yar da na haifa da ƙiƙiya, amma me and you mun san cewa kusan hakan ne. Ka kai ta School of Nursing, ta fara ana yin wedding exam nasu aka kore ta, ba ta yi passing ba, shi ma fa fail ta samu. Duk da lokaci ya ƙure, ni na san da yaya da yaya ka samu da ƙyar ka samo mata admission na FCE part time shi ma. Yanzu ma ta fara an ba ta Islamic studies, amma she is not going anywhere with it. In fact, ni a gani na ma FCE ya fi bata wahala akan School of Nursing ɗin. Subject ɗaya kusan malamai 20 aka yi. Baban Nana kuma kowa da nashi abubuwan karatun, ina kake son yarinyar nan ta saka kanta ne? Ammi ta yi shiru tana kallon baba. Ganin ya ƙi magana ya sa a hankali ta ce, na san ka haɗa ta da wata lecturer da ka biya ta tana zuwa ofis nata ana ƙara maimaita mata komai. Sannan da kanka ka ɗauke ta ka kai ta makaranta na maman Inti na koyon su abinci da sauran drinks da cakes, which shi ne ma abu na farko da na ga Yasmin ta soma iyawa shaf shaf. Tunda na haifo yarinyar nan. Ammi ta yi shiru, sai a lokacin baba ya juyo ya kalle ta ya ce, all lissafe lissafen nan, what are you trying to say? Na gaya miki na gaji da kashe kuɗi na akan ta ne? Ko ni na ce miki na gaji zan haƙura? Ko kin taɓa ji na yi ƙorafi akan rashin gane karatunta da wuri ne? Ai ni yake biyan kuɗi ba ke ba ko? To ki bar ni da maganan nan please, ba na son ji. Girgiza kai Ammi ta yi trying to make him understand her, ta ce, baban Nana, abin da nake ƙoƙarin cewa a nan shine you may think abin da kake ma Yasmin shine the best thing any father zai ma ɗiyar shi, but you are wrong. Yarinyar nan is going through a lot. Nine, ni ce mahaifiyarta, kai ne mahaifinta. Ƙwayan idanuwanta kaɗai nake gani na san menene matsalanta. Karatun nan ya mata yawa, sannan yadda ka tsaya tsayin daka na akan yaran nan, baka ba su breathing space, ka rage. Ya kamata a ce ka ba su lokacin da za su dinga hutawa. Let these children be, ko ma samu wani yayi approaching Yasmin da maganan aure. Yasmin ta yi girma, she is a very fine beauty girl. Give her space. Wannan kai ta FCE da kake yi duk Saturday da Sunday, sannan ka koma ka ɗauko ta, ka bari let her go on her own and ka bar ta da ɗalibai 'yan uwanta su rinƙa mu'amala. Allow Yasmin kullum ta dinga zuwa shagon maman Inti da kanta, ba sai ka kai ta ba. Stop holding hannun Yasmin a anguwa kowa na gani. Yes, an san kai babanta ne. Kowa ya riga da ya san kai mahaifinta ne. But ka daina abun nan da ita kamar haka. Kamar za ka maida su cikin cikinka. You are being overprotective. An yaran da maza ma suka gani daddy's girls ne. Tsoron approaching nasu ake barin ma kai da you happen to kai police ne. Policeman. Kai kana da uniform. Kar halin nan naka da tsayayyen uba ya sa yara na su rasa mijin aure. Wani kalan dogon tsaki baba ya ja ya ce, maganan banza, maganan wofi. Kawai ya kwanta tare da juya mata baya. Ammi dai ta daɗe tana kallon shi, dama deep down ta san za a yi haka, shi yasa in dai kan akan yaran shi ne baya ji baya gani, babu wata magana ma da take shiga kunnen shi. Ta gama bayanin duk a banza. Abin da ya shine always best akan yaran shi.
Baya da wani abun da ya wuce yaran shi. Ta daɗe a haka sannan ta koma a hankali kawai dai ta kwanta, ita ma ta juya mai baya, kowa da abun da yake tunani a cikin rayuwarsa. Almost 20 minutes suna a haka sai kawai dai baba ya juyo, duk da ya sa ya so ya barta ya haƙura, kasawa ya cike da masifa ya ce, "Ba ni haƙƙina, kuma wannan abun da na barki kika je aka maƙala miki a hannu, gobe kar na dawo aiki na ji shi a hannunki. Na fasa ɗaga miki kafan da na yi na haihuwa, to na haƙura. Haihuwa nake so, yara uku sun min kaɗan." Duk fa fitinan mijinta ya fita, tana ji tana gani, duk fitinan ta mijinta ya fita fitina, tana ji tana gani. Haka ya shiga yin yadda ya ga dama ma da ita, kamar ma mai punishment nata. Duk yadda ta kai ga jin haushin shi, sai da ta shiga bashi haƙuri, sannan ya sa ta a jikin shi ya matse ta sosai ya ce, "Daga yau kada ma ki ƙara faɗa min wata magana akan yarana. Ni mahaifinsu ne, ba zan taɓa cutar da su ba, ba zan taɓa barin abin da zai cutar da su ba. Na fi ki sanin abin da ya dace akan yarana. Ina son yarana sama da rayuwata. Ina son yarana sama da zuciyata. My children are my entire life, a reason for my existence. In har kina son mu zauna lafiya, ki koyi son su kamar yadda nake son su. Dan in dai wannan abun da kike faɗa min na yi a ganin ki shine so, to kin yi kuskure, ba so ba ne. Idan abun da nake musu shine zai sa kada su samu miji, to kada ma su samu. Ban gaji da su ba, ban gaji da ganin su ba, ba zan taɓa gajiya kuma da yaran da Allah ya bani ba. Sai magana ta ta ƙarshe, kada ki kuskura ki ƙara kira min yarinya da daƙiƙiya. Yasmin ba daƙiƙiya ba ce. My daughter is smart. Ranar da na fara kai ta makaranta a duniya ko A bata iya ba, amma yau an wayi gari ta iya A har Z, ta iya 1 2 3 4, ta san abubuwa da dama. Ki san bambanci tsakanin wanda baya iya gane abu da wuri ko kuma karanta abu da wuri da daƙiƙi. Kada ki ƙara kwatanta min yarinya da mummunan kalmar nan na kina na daƙiƙi ko daƙiƙiya. Kina ji na ko?" Gyaɗa mai kai Ammi tai dan sosai ta garan shi ya ɓaci, sakin ta ya juya mata baya yayi baccin sa abin shi, ya barta tana matsan hawaye, tsantsan baƙin ciki yana ratsa mata zuciya. A ran ƙarfe 4 na asuba da rabi ta buɗe idanuwanta tana kallon saman ɗakin su, kafin na a hankali ta karanto addu'an tashi daga bacci. Kallon yadda nanan ta cikuikuye ta yi tare da murmushi, sannan gently ta raba ta da jikinta, ta tashi zaune tana kallon Farida da Sa'a da har munshari suke yi su kan hankalin su kwance. Lallaɓawa ta ta sauka daga kan gadon nasu a hankali, wucewa ta ta buɗe ƙofar ɗakin su a hankali, ta fito tsakiyar gida. Wucewa ta yi dan ko ina akwai wuta, ta yo tsarki ta fito, ta ɗauro alwala, ta dawo ɗaki, ta shimfiɗa dadduma, ta hau kai ta fara sallan isha'i, sannan ta tashi ta ɗauko jakan makarantar nata da handout nata ta ciro ta buɗe. Babu ran da ma bata karatu a duniya da safe, amma bata ganewa. Duk yadda zaka mata bata ganewa, sannan karanta abu na bata wahala, ba kowane word ta iya karantawa ba ko rubutawa. Duk da Islamic studies take, abubuwa da ake musu wasu ta san su a Islamiyya, but she can still write it down. Wani zubin fa za ta yi karatu, za ta haddace, sannan ta zo ta haddace spelling ɗin, amma abu kaɗan ne zai faru ya sa ta manta tas, kamar ma bata haddace ba. Ga FCE ɗinsu, course ɗaya a raba shi kusan gida bakwai, har gwara ma da tana ma School of Nursing. Mutum ɗaya na ɗaukan course ɗaya, ba ta so a kore ta a FCE. Bata san ma ya za ta kalli baba ba, duk da bai taɓa fushi dan an koro ta a makaranta ba ko kuma ma dan ba ta yi ƙoƙari ba, amma ta san babu daɗi. Ita ne lesson teacher, menene menene, babu abun da baya ɗauko mata domin ta yi ilimi. Yanzu haka kawai wata lecturer da ya biya FCE, duk ranar Juma'a take zuwa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30 take mata karatu, tana ƙara koya mata abubuwa da aka yi musu, amma still ba ta ganewa, ko ta gane mantawa take, sai kuma karatu na yana bata wahala karatu. Wani zubin ma ta san abu, but spelling da ta rubuta abun down ke sa ta faɗi. Duk har da ma spelling lecturer ke koya mata, kuma Sa'a da Farida ma suna koya mata bakin gwargwado. Wani zubin ma suke karanta mata handout ɗin nata, tana riƙe da shi suke karanta mata, suna faɗa mata gashi gashi. A jin zuciya ta sauke ta buɗe page 10, page 10 a handout ɗin na Islamic law, ta fara karantawa, tana so tana sanya yatsu kamar ma mai koyon ABCD, bil haƙƙi take haɗawa take karantawa. Ta yi nisa a karatun, ko jin.
Buɗe ƙofan baba ba ta yi ba. Baba ya daɗe tsaye bakin ƙofan yana kallon ta, kana ganin yadda ma take karatun ka san she wants to learn it at all cost, amma yana bata wuya. Babu kalan means da addu'a da ba sa mata, kawai dai saurin iya abu da ilimin boko ne kawai Allah bai bata ba. Duk da abun na damun baba, amma bai wani damuwa sosai ba, saboda a Islamiyya she is doing very okay. Duk da nan ma dai su Farida sun fita ilimi, amma still dai ta iya. Ta iya karatun Alkur'ani mai girma, ta iya haɗa baki, kawai she is naturally a slow learner ce. Idan har Farida da Sa'a za su iya sura ɗaya a rana ɗaya, ita za ta iya suran a rana biyu ko biyu da rabi. Shi yasa ko a Islamiyya ma Farida ƙanwarta ta fita aji. Dan gyaran murya baba yayi, hakan ya sa firgigi ta firgita, ta ɗago kanta tare da ijiye hand out ɗin a gefe ta ce, "Baba, ina kwana?" Dan murmushi ya mata ya ce, "Kin tashi lafiya? Kin yi sallah isha'i kuwa?" Gyaɗa mai kai tai da sauri, jinjina kai ya ce, "Tashi su Sa'adatu, ki tashi su Sa'adatu ku yi sallan asubahi." To tashi ta yi daga hakan, ta tashi akan dadduma ta ce, "To baba." Shi kuma baba ya fice, shi da su baffa suka fita daga gidan don zuwa masallaci wanda yake a kusa da su. Sallah suka yi, sannan kowa ya ɗauki Alkur'ani mai girma suka shiga karantawa. Kafin nan gari ya haske suka fito don zuwa kicin taya iyayensu aikin. Yasmin Ammi ta kalla da ta gaida ta, tana kallon wani ƙaton pimple guda ɗaya rak ɗaya da ya fito mata tsakiyar goshi, ta ce, "Zo nan." Zuwa wajen Ammi ta yi da sauri tana murmushi da ke bayyane yana bayyana wannan kyawawan haƙoran nata farare tas tas. Ammi da ke kallon fuskanta ta ce, "Ka ga mini shirmammen yarinya?" Hajjo da ke zuzzuba koko a kofuna da suka kakkato aka kakkawo ta ce, "Halayo ta tashi ma da shirmen yan farin nan ne ko? Shirmen yan farin nan nata ko?" Turo baki Yasmin ta yi a shagwabe ta ce, "Ammi, kin gama ma Hajjo ko?" Murmushi Ammi ta tana taɓa pimple ɗin ta ce, "Yau idan za ki shagon maman Inti ki ɗauki pad ki saka a jaka, kina ji na ko?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi a kunyace, ta ɗan juyo ta kalli su Hajjo, ganin hankalinsu baya kansu yasa ta kalli Ammi cikin sassanyar ajiyar zuciya, 'yar muryanta ta ɗan karkatar da shi ta ce, "Ammi, kina da bread ne? Ni bana son kokon nan da ƙosai." Ta yi magana tana yatsina fuska don ko koko bacci yake sata ba na wasa ba. Murmushi Ammi ta ce, "Je, ina da shi, ki ɗauka, sai ki maza maza ki wanke ba babanki ma ya sauke ki a shagon maman Inti din. Kin san yau za a mai ƙarin girma, kada ma ku sa shi yayi latti ko?" Cike da murna Yasmin ɗin ta ce, "Ƙarin girma, Ammi?" Ammi ta ce, "Eh, oh uwar bacci, na tuna ma jiya ma da yana faɗi kin yi nisa a cikin jami'an nan naki na bacci ko?" Ƙyalƙyalewa da dariya ta yi ganin yadda ma yake, ka san ma tana bala'in son maman nata. Hararanta Ammi ta ce, "Za a maida babanki CP, sai ki taya shi da addu'a kina dariya a wajen." Tsalle ta yi ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Allah taya babana riƙo." Tsalle ta yi ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Allah taya babana riƙo." Cike da farin ciki ta fito daga kicin ɗin ta wuce falon mamansu inda baba yake zaune yana duba jarida. Sallamanta ya sa ya ɗago kanshi ya kalle ta, hakan ya sa ta ƙarasa wajen kujeran da yake tsugunawa ta ɗanyi a kusa da shi. A kunyace ta ce, "Baba, Allah ya sanya alheri." Murmushi ya mata tare da mai da kanshi kan jaridan da yake hannun shi, ita kuma ta wuce ɗakin ta ɗauki bread ɗin da Ammi ta so ta ɗauka. Bin bread ɗin baba yayi da kallo a hankali ya ce, "Zai ishe ki?" Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ta ce, "Eh baba, zai ishe ni." Wucewa ta yi ta fito daga ɗakin zuwa ɗakin su inda ta ga Sa'ada Farida na shan koko da ƙosai da aka soya. Zama ta yi gefen Sa'ada ke watsa mata harara, sai kuma kamar ma wacce ma ta tuna wani abu ta ce, "Yasmin, kin san Fadi ya ce yau za mu haɗu, na rasa ma ina ma zan ce mu haɗu, wallahi tsoron baba nake." Zaro idanuwa daga Farida har Yasmin ɗin suka yi suna kallonta. Da sauri Yasmin, dan ita ba ta ƙaunar faɗa ko masifan baba, shi yasa har tsoro take yi ta yi laifi, ta ce, "Ni dai kan babu ruwana, ke ma kin san baba ya hana mu taɗi, ba ya ce ma idan wani na son ka, ka ce ya zo gida ba?" Wani kalan mugun harara sa ta mata ta ce, "Ni shi yasa wallahi na fi son ma Farida, duk da she is just 50, amma ta fi ki hankali da mutunci da rufa ma 'yar uwanta asiri. So kike faɗin ya zo baba ya kora mini shi, yaro ɗan masu ma kuɗi, baban kuma da ya iya firgita mutane.
Allah ya sauwaƙe, wallahi ko zan bari ma ya zo ya ga su baba ma sai na tabbatar ya gama faɗawa a soyayyata, yadda ko ma mai baba ma zai masa ma ba guduwa zai je ba, zai je ko ina ba, shi dai yana so na. Ta yi shiru sannan ta kalli Farida da ke kallon su ta ce, "Farida, kin ji, ba ni shawara, rabu da ita." Kamar jira Farida take dan ita a rayuwanta tana son ta ji ana hira da zancen samari. Da sauri ta ce, "Ba yau za a ba ma baba ƙarin girma ba, ba zai dawo da wuri ba. Ki bari ya zo, amma sai ku tsaya ta bayan layi ko Aunty Yasmin?" Da sauri Yasmin ta kalli kanta sai kuma ta nuna kanta, ita hiran kaɗai ma tsoro yake bata. Ta ce, "Ni?" A kufule Sa'a ta ce, "A'a, ba ke ba, da gatari ake magana. Kin ga Farida, kada ki ƙara ta a zancen mu. Ita ta sani tsoron baba shi yasa ma kin san ma kasa ita ta sa tsoron baba shi yasa ma kika kasa auruwa. Shi yasa har yau ko mai babur ma bai taɓa ma cewa yana son ki ba." A ɗan tsorace Farida take da ke kallon Yasmin ita ma ta ce, "Kuma Aunty Yasmin, duk kin ma fi mu kyau fa, wallahi haka har 'yan unguwa ke cewa. Wani kalan sweet skin ne gare ki, kofi kofi, bota bota da ke." Hararanta Yasmin ta yi ta tashi ba tare da ta ce musu komai ba. Ta shiga cire kaya, ta ɗaura zani ta fice wanka ta je ta yo sannan ta dawo. Gaban sif nasu ta je ta ciro wata atamfa mai kyau brown da aka yi mata ɗinkin doguwar riga ta saka, sannan ta ɗauki jakan zuwa makaranta nasu ta dawo wajen su ta zauna. Hand out ɗinta ta ciro ta miƙa masa ta ce, "Don Allah karanta mini page 10. Ya sa mutumin ya ce shi baya faɗin ranar test, kuma kin ga gobe Friday za na je makaranta, shi yasa ban sani ba tunda baya faɗi ko zai mana test." Fisge hand out ɗin Sa'a ta yi ta ce, "Ni kina so na taimake ki amma ke ba kya taimako na." Dan murmushi ta yi da ya ƙara mata wani kalan kyau ta ce, "To ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Ba Farida ta ce ya zo bayan layi ba, ita sai ta yi miki gadi. Ko da ma baba ya zo sai ta yi miki flashing, ko da ma da wayan mama ne ko?" Sai a lokacin Sa'a ta yi murmushi sannan ta buɗe page 10 ɗin ta shiga karanta mata, ta yi shiru tana sauraro a natse. Daidai Sa'a ta zo wani gaba da sauri Yasmin ta ce, "Ya Sa'a, yi min spelling PHE." Da sauri Sa'a ta ce, PHRIPHERALS. Wai. Gyaɗa mata kai Yasmin ɗin ta yi da sauri tana ciro wani biro daga jakanta, sai ta ce P. A haka dai suka gama. Palm nata Yasmin ta kalla da ta rubuta words ɗin. A hankali ta shiga maimaitawa da baki kafin nan ta kulle idanuwa tana ƙoƙarin karanto spelling ɗin. A hankali dai Farida da ke kallonta ta ce, PH ne, Aunty Yasmin, kafin E ɗin. A hankali Yasmin ta buɗe idanuwanta ta kalli tafin hannuwanta. Ajiyan zuciya ta sauke da yasa Farida ta ji idanuwanta sun kawo ƙwalla. Tashi ta yi da sauri ta kwashe cups na kokon da suka sha. Kawai ta fito daga ɗakin. Yasmin na bata tausayi tun tana yarinya, tana ‘yar ƙarama lokacin tana ganin yadda Ammi ke bugun Yasmin idan ana koya mata homework. A gama faɗa mata ta manta har Ammi ta gaji ta daina dukanta. Gashi Aunty Yasmin tun tana yarinya lokacin yarinya ce mai zuciya, so take yi ta koyi abu. Babu wurin wanda ma ba a zuwa a gidan nan ya koya mata karatu, ba inda ba ta zuwa. Yanzu za ta ganta a kanka da takarda tana, "Wane koya min wannan abun, wane faɗa min yadda wannan abun yake." Ba yadda za a yi ma ga yadda take neman ilimi idonta a rufe baka ji ka tausaya mata ba. Shi yasa duk lokacin da take koya mata karatu sai ta ji kamar za ta zubar da hawayenta. So baba su baffa su yayyinsu hatta su yaya da ma ba su yi makaranta ba, su ma sun koyar da Yasmin ABCD, but still Yasmin bata taɓa cewa saboda ta girma ba, ta girme ta ko ta girme wani ba za ta zo ta koya mata ba. Har yau so da dama za ta zo ta same ta ta bata hand out ta karanta mata. Yadda Yasmin ke wahala da karatu abun na yi mata gwara ma ta daina makarantar, to dole ne karatun da Bayahude, gwara ma ta ci gaba ma da zuwa wajen maman Inti din tana koyon girke-girke da Islamiyya abunta. Wannan bokon ba dole ba ne dan bakar wahala kawai dai Aunty Yasmin ke sha. Wasu hawaye masu zafi bayan ta kauce ne suka fara fitowa, ta goge kafin a hankali ta ɗauke bucket ɗin nan ta wuce bayi domin ta gabatar da wanka. Kusan sau uku Sa'a ta karanta mata page 10 ɗin nan kafin ta bata na out ɗin ta ce to ta haɗa bakin, ta haɗa baƙin sai ta karanta ta ji. Kin ga kusan kun fara first semester exam, gashi baki san ma malamai kusan huɗu ne ma ke muku course ɗin.
Kuma kowanne da nashi. Yasmin, ya zaki wannan na mutum ɗaya ne cikin su? Yanzu kin ga page 10, wannan page 10 ɗin nan kaɗai ma zai iya ɗaukan ki 10 days kafin ki gama iyawa, ki gama gane spelling ɗin da komai. Wai karatun nan dole ne ba za ki haƙura ba? Ki haƙura ki bar shi, karatu is not for you. Allah bai baki ƙwaƙwalwa ba ne kawai, kin ji? Ki samu baba ki sanar da shi, kada ki ji tsoro wallahi. To, wannan idanuwan nata na Yasmin ta zuba mata kawai take kallon sa'a, tana jin wani abu na taso mata, daurewa ta yi a hankali ta ce, "Ni dai in karanta min, karanta min, karanta ki ji mini." Ijiyan zuciya Sa'a ta sauke, zuciyarta na mata ba daɗi saboda yadda ta ga Yasmin na wahala da karatu, ta ce, "Karatun karanta na ji to, tunda ke Allah ya yi miki bakin baƙin zurfin ciki." To koma menene dai, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na biyar, don jin yadda za ta kasance.